Sauraro Badriya Tijjani Kalarawi ke muku barka da hantsi daga nan sashen Hausa na BBC. To a cikin shirin za ku ji magoya bayan jagoran adawa na Rasha Alexei Navalny za su gudanar da taron shekara guda da rasuwarsa. Sama da mutane 50 ne suka mutu lokacin da wurin haƙar ma'adinai ba bisa ka'ida ba ya rubta a ƙasar Mali. Wasu mahalarta babban taron ƙasa a jamhuriyar Nijar sun ba da shawara kan lokacin da ya dace a miƙa mulki ga farar hula.
Wa'adin da ita wannan riƙon ƙwarya za ta ɗauka, muna ba da shawara ya tashi daga shekara 5 zuwa sama. Na biyu shine ƙasanmu ba za mu taɓa yarda a koma zaɓe ba sai lokacin da tsaro ya tabbata a cikin ƙasanmu.
A filin amsoshin takardunku za mu ji bayanin likita kan abin da ke haddasa cutar farfadiya.
Farfaɗiya cuta ce wacce take shafan ƙwaƙwalwar ɗan adam, abubuwa da dama ke jawo ta. To sinadarai da aka halicci ƙwaƙwalwa da su na ɓangare guda daga cikin ƙwaƙwalwar sai ya zamana sun kasa yin aikinsu.
To amma bar mu fara da labaran duniya. Magoya bayan jagoran 'yan adawa a Rasha marigayi Alexei Navalny na shirya taro a sassa daban-daban na duniya yayin da aka cika shekara ɗaya da rasuwarsa a gidan kasan Siberia. Wasu dai na shirin kai ziyara kabarin shi da ke birnin Moscow, duk wadda hakan kasada ce kan matakin da gwamnatin Rasha ka iya ɗauka a kansu. A ranar Juma'a mai ɗakinsa Yulia Navalny ta wato Yulia Navalnaya ta shaidawa taron tsaro da ke gudana a Munich ba cewa babu alfanu a tattauna da shugaba Vladimir Putin domin kawo ƙarshen yaƙin Ukraine. Yulian ta ce zai yi musu ƙarya kana ya ci amanarsu da yin butulci. A ɓangare guda kuma gwamnatin Rasha ta ayyana marigayi Alexei Navalny din a matsayin ɗan ta'adda mai tsatsauran ra'ayi, kuma hukumomin Rasha sun yi watsi da zargin magoya bayansa kan gwamnati ce ta kashe shi. Wata mahaƙar ma'adinai ba bisa ƙa'ida ba ta rubuta a ƙasar Mali inda mutane sama da 50 suka mutu. Yawancin waɗanda suka mutu mata ne goye da 'ya'yansa a baya. Lamarin ya faru a kusa da yammacin Kinebe da ke yankin Kayes, yankin da ke cike da wurin haƙar ma'adinai ba bisa ƙa'ida ba inda wani tsohon kamfanin China yake. Beijing dai ta zuba maƙudan kuɗaɗe domin inganta masana'antun haƙar ma'adinai a Mali da kuma izinin gwamnatin ƙasar. Sai dai ana take dokokin da aka kafa kan haƙar ma'adinan, inda gwamnatin Mali ta fito da wani tsari na dukkan kamfanonin ƙasashen waje su bata hannun jari a cikin kasuwancin nasu. Amurka ta ce za ta tattaunawar kai tsaye da Rasha domin kawo ƙarshen yaƙin Ukraine. Jami'an Amurka sun ce a makon nan za a yi tattaunawar a ƙasar Saudiya, inda wakilan Rasha za su gana da sakataren harkokin tsaron ƙasar wato sakataren harkokin wajen ƙasar Marco Rubio, wanda ke ziyara a yankin Gabas ta Tsakiya.
Marco Rubio had already been due to visit Saudi Arabia as part of his first.
Wakilin BBC ce dama Marco Rubio zai kai ziyara Saudiya wani ɓangare na ziyarar farko yankin na Gabas ta Tsakiya a matsayin sakataren harkokin wajen Amurka. Shugaba Volodymyr Zelensky ya ce Ukraine ba a gayyace ta ba a tattaunawar da za a yi a makon na ƙasar ta Saudiya. Ya ƙara da cewa ba zai gana da Rasha ba har sai ya tattauna da abokan hulɗar Ukraine da ke bashi shawara kan halin da ake ciki. To labaran na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. An gayyaci shugabannin ƙasashen Turai zuwa birnin Paris a gobe Litinin domin taron gaggawa kan yaƙin Ukraine, domin martani kan damuwar da yankin Turai ke cikin kan yadda Amurka ta ki sanya su a cikin tattaunawar kawo ƙarshen yaƙin. Firaministan Birtaniya Sir Keir Starmer, da shi ma zai halarci taron na Faransa, ya kira shi da irinsa na farko cikin shekaru masu yawa. Wakilin BBC ya ce Mr. Starmer ɗin na son ganin yayi amfani da mukaminsa wajen daidaita Turai da Amurka domin zama tsintsiya maɗauri guda kan kawo ƙarshen yaƙin na Ukraine. A ƙarshen watan nan ne dai ake sa ran zai kai wa shugaba Trump ziyara a birnin Washington. 'Yan tawayen M23 da ke yaƙi da dakarun gwamnati a gabashin Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo sun yi kira ga mazauna Bukavu su samar da ƙungiyar 'yan sintiri domin magance sace-sacen kayan mutane a daidai lokacin da suke ƙara danna tsakiyar birnin. Rahotanni da hotunan da aka yada a intanet sun nuna yadda matasa ke fasa manyan shaguna suna sace kayan abinci da kuma depo ɗin Majalisar Ɗinkin Duniya. Dakarun gwamnati dai sun ce za su janye daga wurin domin kauce abin da ya faru a lokacin da 'yan tawayen suka karɓe iko da birnin Goma makonni 2 da suka gabata, inda aka kashe dubban farar hula. A ɓangare guda kuma mazauna Bukavu sun ba da rahoton sojojin gwamnati sun buɗe gidan kasan birnin domin fursunoni su samu tserewa. Ƙasashen waje dai na ci gaba da matsa gwamnatin Rwanda mai maƙwabtaka lamba domin shawo kan 'yan tawayen na M23. To ƙarshen labaran duniyar kenan.
Faro rahotannin namu daga ƙasar Mali, inda wata mahakar ma'adinai da ke ake haƙar zinare ba bisa ƙa'ida ba a Mali ta rufta, inda kusan mutum 50 suka rasa rayukansu. Yawancin waɗanda lamarin ya ritsa da su mata ne wanda ke ɗauke da goyon 'ya'yansa a baya. Ga rahoton David wato Bamford.
Lamarin ya afku ne a kusa da Kenieba da ke Kayes a yammacin Mali, inda mutane ke haƙar ma'adinai. An zaƙulo gawawwaki da dama daga cikin ɓaraƙuzan ginin mahaƙar da kuma wasu gawawwakin a kusa da wani kogi. Wasu daga cikin mutanen da lamarin ya rutsa da su, kayayyakin da suke amfani da su wajen haƙar ma'adinan ne suka danne su. Wannan ibtila'i dai ya afku ne a jiya Asabar a mahaƙar wadda wani kamfanin China da ke haƙar ma'adinai da a wajen ya daina amfani da ita. China dai ta zuba jari sosai wajen bunƙasa ɓangaren haƙar ma'adinai a Mali, kuma ta zuba jari ne da sahalewar gwamnatin ƙasar.
A gaida Aisha Sharif Bafa da fassarar rahoton David Bamford. To a jamhuriyar Nijar an buɗe babban taron ƙasar wanda zai yi nazari kan komawar ta kan turbar demokuraɗiyya. Fiye da mahalarta 700 da suka fito daga sassan ƙasar ne za su kwashe kwanaki 5 suna nazari kan makomar ƙasar da ke ƙarƙashin mulkin soji tun bayan juyin mulki ranar 26 ga watan Yulin shekara ta 2023. Ga rahoton Cima'ila Isufu.
Shugaban Majalisar Mulkin Sojin Ƙasa ta Nijar, Janar Abdurrahman Tchiani ne ya jagoranci bikin buɗe ayyukan babban taron da aka mataki da na sake gina ƙasar Nijar. A kwanaki 5 da za a kwashe ana yin taron, mahalarta kimanin 716 za su samu damar yin nazari kan aƙida da ma alƙiblar da ƙasar za ta dosa. Ta hakan ne kuma za su tantance ajandar sake dawo da mulkin dimokuraɗiyya a ƙasar ta jamhuriyar Nijar.
Si cette rencontre se tient seulement aujourd'hui,
Janar Tchiani ya bayyana dalilan jinkirin da aka samu na gudanar da taron, yana cewa wannan taron da aka sanarwa shigarin karɓar mulkin da CNSP kin ta yi, sai a wannan lokaci ne ake yin shi saboda ƙasar Nijar ta fuskanci ƙiyayyar ƙasashen ƙetare tun bayan da ƙasar ta yanke shawarar tashi domin samun 'yancin kai na gaskiya. Janar Tchiani ya ƙara da cewa har yanzu ana ci gaba da fuskantar wannan barazana, don haka ya kira ga haɗin kan 'yan ƙasa. Sai dai wasu ƙungiyoyin farar hula da ke halartar taron sun ce buƙatar su riƙon ƙwarya ya haura ma shekaru 5, kamar yadda Salisu Ibrahim yake cewa.
Wa'adin da ita wannan riƙon ƙwarya za ta ɗauka, muna ba da shawara ya tashi daga shekara 5 zuwa sama, kuma ya zamanto ma ana iya ma maimaita shi idan hakan ta kama. Na ɗaya kenan. Na biyu shine ƙasanmu ba za mu taɓa yarda a koma zaɓe ba sai lokacin da tsaro ya tabbata a cikin ƙasanmu.
Koma dai menene, in ji Gumel Muhammadu, ɗaya daga cikin mahalartan da ya fito daga jihar Tawa, fatansu shine na ganin ba a ci albasa da bakin su ba.
Duk wanda ya zo a sunan jihar shi, duk maganar da ya ba da shi zamanto an ɗauke ta. Ba a je ba bayan mun yi taro mun ƙare ai wata santes can wadda shi zamanto a ci albasa a bakinmu kenan. Wannan abu idan an yi muna shi, za mu hituwa bisa yanar gizo saboda mu gayi mu ga abin da mun ka zo da shi a matsayinmu na 'yan ƙungiyar hula a jihar Tawa, ga abin da sakamako ya ba da.
Taron, wanda ya samu halartar tsaffin shugabannin ƙasar biyu, Muhammad Usman da Mahamadou Issoufou, da kuma tsohon shugaban mulkin sojin ƙasar Janar Salou Djibo. Ta haka kuma taron ya samu halartar tsaffin shugabannin majalisar dokoki, tsaffin firaministoci, mambobin majalisar mulkin ta CNSP da na gwamnatin riƙon ƙwarya, sarakunan gargajiya da kuma baƙi daga ƙasashen Burkina Faso da Mali da sauransu. Sarkin Katsina Maraɗi Mai Martaba Ahmad Ali Zaki kiraye ga mahalarta taron da su riƙe amanar da suka ɗauko.
Duk wanda ya zo wannan taro, wanda yake cikin taro, ya kamata ya san me ya zo nema. Ya kamata ya san amanar da ke kan shi bisa ayyukan gada za a yi. Saboda ayyuka ne wanda za su tahiya da ƙasanmu shekara da shekaru. Kenan kowa ya san abin da ya zo yi, kowa ya san amana ce ta ƙasa ta talakawa aka aza mashi.
Tun kafin ranar taron dai wasu ƙungiyoyin farar hula suka sanar da ƙauracewa zaman, suna masu yin Allah wadai da tsarin da suke ganin ba gaskiya ciki. Hakan kuma bai sa aka ja da baya ba ga aniyar da aka yi da nufin samar da shawarwari kan makomar ƙasar ta Nijar. Kwamitoci biyar ne aka samar da za su nazari kan batutuwan da suka shafi siyasa, tattalin arziki da zamantakewar ƙasar.
Mahimman shawarwarin za su tsara tsawon lokacin miƙa mulki wanda Janar Tchiani ya ƙudiri aniyar takaitawa zuwa shekaru 3.
A gaida Cima'ila Isufu. To idan muka je Najeriya, gwamnatin jihar Zamfara ta hana gudanar da tarukan siyasa ƙarƙashin kowace jam'iyya a duk faɗin jihar har sai yadda hali ya yi domin tabbatar da zaman lafiya da kwanciyar hankali. Sai dai reshen jam'iyyar APC mai adawa a jihar ya ce ba za ta sabu ba. Hakan da ya biyo bayan aukuwar wasu tashe-tashen hankula masu nasaba da siyasa. Kuma jam'iyyar adawa ta APC a jihar ta koka cewa an kai wa jami'an ta hari. Ga rahoton Abdulsalam Ibrahim Ahmed.
Mustapha Jafaru Kaura, babban mataimaki na musamman ga gwamnan jihar ta Zamfara kan kafafen yada labarai da al'amuran jama'a, ya ce an ɗauki wannan mataki ne sakamakon wata hatsaniyar siyasa da ta auku a yankin ƙaramar hukumar Maru. Ya kuma bayyana abin da haramcin ya ƙunsa.
Duk wani taro ko wani gangami ko wani abu wanda zai iya ainihin tayar da hankalin waɗansu su ga kamar ko ba a yi musu daidai ba a yayin da gwamnati ke jimamin abin da ya faru a ƙaramin hukumar mulkin Maru. An rasa rayuka a Maru nan, an ƙona dukiyoyi, ana abubuwa ga sunan ba daɗi. To bai kyautu kuma a ce cikin jihar Zamfara a ji ana waɗansu bukukuwa ko tarurruka ko wani abu ba. Wannan haramci na wucin gadi ne, ba kuma wanda zai zama dindindin ba ne. Don haka gwamnati ta dubi maslaha al'umma ne na kiyaye dukiya, rayuka, don haka ba an yi ba ne domin tozarta wani ko wasu.
Wani zai tunanin maimakon a haramta tarukan nan, me zai hana a gudanar da bincike a ɗau matakin da ya kamata?
Eh, ana akan maganar binciken na haɗa kwamitin da zai binciki halin da abin da ya faru a ƙaramar hukumar mulkin Marunan.
Mustapha Jafaru Kaura ya ƙara da cewa wannan haramci da gwamnatin jihar ta sa kan taruka da sauran hidimomi na siyasa ya fara aiki ne nan take tun daga jiya. Kuma gwamnatin ta umarci jami'an tsaro da su ɗauki tsauraran matakai kan duk wani ɗan siyasa ko gungun 'yan siyasa da ya yi kunnen ƙashi da wannan gargaɗi a ilahirin jihar ba tare da la'akari da bambancin siyasa ba. Sai dai reshen jam'iyyar APC mai adawa a jihar ya soki wannan mataki. Kuma Malam Yusuf Idris Gusau, mai magana da yawun reshen, ya bayyana yadda suke kallon wannan lamari.
Ai abun ban dariya ne wannan ma ya ce wai ya hana taron siyasa ko wani abu. Ba kamfen aka ce za a je a yi bayi. Kuma babu dokar ƙasa ko ta jiha wadda ta bashi dama ya ce ya hana taron siyasa. Kuma ai ba taron siyasa ba ne ya hana. Taron ne ya bashi tsoro na jam'iyyar APC da aka yi a jiya Asabar. Shi ne ya sa ya fitar da sanarwa cewa ya haramta wai tarukan siyasa nan take domin harkar matsalar tsaro.
To yanzu ya kenan game da wannan doka da gwamnatin jiha ta kafa?
Ai gwamnati bata isa ta hana mu cewa za mu yi taron siyasa ba, domin jam'iyyar mu jam'iyya ce mai rijista a ƙasa. Kun balanta na ma wannan ba taron siyasa ba ne aka yi. Taro ne na ɗan majalisar tarayya mai wakiltar ƙananan hukumomin Maru da Bungudu wanda ya zo ya ba da tallafi ga mata fiye da 3,000 da wani abu. To me zai sa kuma a zo a ce taron siyasa ne? Zama zaɓen shi ce fa. Bungudun nan garin shi ne na haihuwa. Kuma in yi taron nan ofis ɗin shi ne, ba ofishin gwamnati ya je ba ko wani wuri.
Ba ka ganin wannan matsaya taku za ta kawo rudani ko rikicin siyasa a jihar?
Ai mu ba mu ke ƙoƙarin mu kawo rudani ba, amma mun kira ga jami'an tsaro musamman 'yan sanda su ɗauki matakin da ya kamata su ɗauka domin an muna ɗaya, an muna biyu, an muna uku, an muna huɗu, amma muka hana mutanen mu su yi komi domin a zauna lafiya. Mu mutane ne masu biyayya ga dokokin ƙasa da kuma tabbatar da cewa ba mu kawo tashin hankali a jiha ba.
Bisa ga dukkan alamu dai an sa zare tsakanin ɓangaren gwamnatin jam'iyyar PDP mai mulki da jam'iyyar adawa ta APC a jihar Zamfara. Kuma masu sharhi kan al'amuran siyasa na ganin wannan lamari yana buƙatar kulawar gaggawa daga dattawa da sauran masu faɗa a ji na ɓangarorin biyu da kuma jami'an tsaro a ɗaya ɓangaren tun kafin cibi ya zama ƙari. Abdulsalam Ibrahim Ahmed, sashen Hausa na BBC daga Abujan, Najeriya.
To yanzu ƙarfe 8 ne saura minti 16 a Abuja, Najeriya da Tilaberi a Jamhuriyar Nijar. Wannan shiri yana zuwa muku ne kai tsaye daga nan sashen Hausa na BBC. Za ku iya sauraron mu ta intanet a bbchausa.com. To a farkon shirin kun ji cewa wurin haƙar ma'adinai ba bisa ƙa'ida ba ya rubta a ƙasar Mali inda mutane sama da 50 suka mutu. To madalla, sai kuma filin amsoshin takardunku.
Masu sauraro, Assalamu alaikum a filinmu na amsoshin takardunku daga sashen Hausa na BBC, kuna tare da Zulaiha Abubakar.
Za mu yaye labulen shirin da tambayar da ta fito daga Ashiru Jarida a Bakwa, wanda ke son sanin abin da ke haifar da cutar farfadiya. Kuma don jin amsar wannan tambaya na tuntuɓi Farfesa Isa Sadiq Abubakar, malami a Jami'ar Bayero ta Kano kuma ƙwararren likita a asibitin koyarwa na Malam Aminu Kano.
Farfaɗiya cuta ce wacce take shafan ƙwaƙwalwar ɗan adam, abubuwa da dama ke jawo ta. To sinadarai da aka halicci ƙwaƙwalwa da su na ɓangare guda daga cikin ƙwaƙwalwar sai ya zamana sun kasa yin aikinsu. To idan hakan ta faru, sauran sinadarai da suke gefenta sai su ga cewa gazawan da waɗannan suka yi, idan su kuma suka daɗa yunƙuri suka ƙara nasu aikin, za su cike gurbin abin da aka samu ya kasa samuwa sakamakon naƙasar waɗancan sinadarai. To hakan shine yake jawowa su yi da ƙarfi aikin. To yin hakan kuma sai ya sa ƙwaƙwalwar sai ta aika saƙo ga sauran ɓangaren jiki, sai mutum ya yi ta jijjiga. Abin da ake nufi kenan da cutar farfaɗiyan nan.
Na'am. Ko akwai wasu abubuwa da idan sun faru su suke tada farfadiya ɗin ko kuma su suke jawo ta?
Eh, ƙwarai haka ne. Na farko dai akwai hatsari. In ƙwaƙwalwar ta bugu za a iya jin rauni, sannan kuma raunin nan zai jawo tabo idan ya warke. Duk inda aka samu tabon nan, su waɗannan sinadaran na cikin ƙwaƙwalwa sun mutu. To maƙwabtansu sai su so su yi aikinsu, to kuma za su yi ne da ƙarfi fiye da yadda ake so. Akwai magunguna waɗansu daga cikinsu, akwai kuma wato cututtuka kamar ko da zazzaɓin cizon sauro ne idan ya shafi ƙwaƙwalwa, ko na sanƙarau ko na ƙyanda, in dai har sun taɓa ƙwaƙwalwa za a iya samun haka. Akwai cuta da mutane kamar masu ciwon sukari da hawan jini suke samu ya shanye musu ɓangaren jiki saboda ya shafi ƙwaƙwalwa har mutum ya faɗi. To irin wannan ma in ba a yi sa'a ba yakan zo ya jawo farfaɗiya bayan an samu shanyewar jikin nan.
Likita, ko akwai wani abu da ya kamata masu ciwon farfadiya ko kuma danginsu su guda?
Na farko dai shi mai ciwon ko kuma danginsa suna gane abubuwan da ke tayarwa mutum wannan cuta. Saboda haka duk wannan abu da aka sani sai a guda. Kuma misali tunda an san mutum yana ciwon farfaɗiya, kin ga bai kamata a riƙa barin shi yana zama kusa da wuta, kamar girki. Mace tana girki kusa da wuta kuma an san tana wannan cuta, za ta iya faɗuwa a lokacin nan kuma ta faɗa cikin wutan nan. Tuƙin mota ma idan mutum na cikin yi cutar ta kama shi, kin ga zai iya yin hatsari. Hatsarin nan kuma zai iya jawo mutuwa. Haka zalika ɗebo ruwa a rijiya ko a zuwa wajen kogi, duk wani waje dai ko tsayawa kusa a saman bene, idan cutar ta tashi fa zai iya faɗowa kuma za a iya rasa ransa ma.
To likita, tana da magani?
To tana da magani, likitoci ƙwararru waɗanda suke.